Idza anfaqat al-mar'atu min ta'ami baytiha, ko idan mace ta ciyar daga dukiyar mijinta, gaira mufsidatin, ba tana mai barna. Kai manzo Allah sai da yake ko dan ba a san barna musulunci, ba a san barna, ba da barna ba. Da akwai macen da take muguwa ce. Yanzu na labarin wata mata wai da mijinta ya yi kuɗi ya mata kishiya, to Allah ya sa ya mutu ma a talakan shi. Suna ma da yawa lalle ko na tare da bala'o'i kuwa.
Wanda ya same ni ya ce ta matar shi ta ce ya ce mai addu'a a samu ci gaba ya ƙara mata kishiya kuma a wani a kawai.
Ka ji ko?
Idan ya ci gaba da Wasu na nan har yanzu.
Kuma sai ci gaba zama da ita. Ka gani shi ma waliyi ne. Ya baki so na da samun hutu na? Ta ce mai?
Suna cikin irin halin yanayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Eh, ka kara wai.
Wadata. Samu abin da za ku
Ka ji ko? Ni ban san wani hauka da ke damun mata ba. Ka dubi wannan rashin imani. Bawan Allah na cin kwakwa. Ko? Wahalar safiya daban ta dare daban. Talauci ba bala'i ba ne ba? A amma wai da Allah ya raba shi da talaucin. Ya mata kishiya to gare ya mutu da talaucin. To saboda Allah ya wannan ba da wasa suke ba yi. To a garin wannan ai gara ba karbu da tun ba ta sun da ci gaba. Kuma su ba sani ba cewa wata kishiyar ma ka yota sai arziki ce. Wallahi wani na nan cikin kaddarar shi ba za a buɗa mai komai ya ta yin gaba ba sai ran da ya mata biyu. Za a dai ba shi halin da zai ƙara macen, za a ba shi wadatar da zai ƙara macen, an macen na karatu. To ma dama ko bai ƙara ba tana ba shi halin sai Allah ce da kurki. Eh, mun rubuta mai sanan da ya ƙara. Kaga da ita da shi sai su ta cin kwakwa, su ta cin wahala. Amma mutum da maka yadda aka rubuta tun da yana da halin karawa, to da ya kara sai Allah ce to ninkin ba ninkin.